Ka riƙe Allah subhanahu wata'ala, ka gode masa. Dukkan wata ni'ima da ya yi maka, ka gode masa. Ko ba wani abu muka ɗauka na darasi daga wannan annobar ta corona ba, sai gane irin ni'imar da da muke ciki. Yanzu fa duk abin da ake faɗa shine a koma a samu rayuwa irin wadda ake yi kafin zuwan corona. Ita ake so a koma, kakka daɗa kakka rage. Ana so a koma a ci gaba da wancan rayuwa da aka sani a bara a irin wannan lokaci ana yin ta. Amma lokacin da muke cikin wannan rayuwar ta bara, waye yake tuna ni'imar da yake ciki? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne yake tuna cewa ashe cikin ni'ima yake? Da takunkumi, kowa yana gudun ya matsa ɗan uwansa, an hana gaisawa, masallatai an rurrufe, an dawo inda aka dawo a yi sallah. Yanzu kamar wasu ƙasashe an saka sharuɗa, ba ƙur'ani, ba haɗa sahu, ba gaisawa, babu karatun tafiz da ake na cikin masallaci, babu karatu na ilimi, babu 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 duk wani abu wanda da rahama ce an manta da ita. To ko ba kowane irin darasi muka ɗauka daga wannan ba, sai cewa ɗan adam ka riƙa tuna ni'imar da kake ciki. Ba za ka san ni'imar da basiran da ba ka rasa ta, sannan za ka san ashe a baya kana cikin ni'ima. To wannan kaɗai ya ishe mu mu farka, mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu san cewa Ubangiji subhanahu wataala ya baibaye mu da ni'imominsa ta ko'ina a kowane lokaci. Amma ɗan adam baya tuna wannan. Zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala. In kai godiya Allah ƙara maka, zai in shakartum la azidannakum. Lalle kuka yi godiya zan ƙara muku. Mu cika zukatanmu da ambatan Allah. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Mu ambaci Allah. Wanda duk ya kasance tare da Allah to zai zama yana tare da nasara.